A daidai lokacin da mafi muhimmancin hanyar ɗanyen mai a duniya ta rikide zuwa fagen yaƙi, yayin da Amurka da Iran ke musayar wuta a zirin Hormuz har jiragen dakon mai na fashewa, ƙasashen yankin Gulf kuwa na rige-rige ne tare da kashe biliyoyin daloli wajen gina sabbin bututun mai don ceto kasuwancinsu na duniya da ke ƙoƙarin durƙushewa. Masu sauraro, wannan wani gagarumin rikici ne da ke sauya taswirar siyasa da tattalin arzikin duniya a halin yanzu. Kuma tabbas wannan labari ne da ka iya yin tasiri har a cikin aljihunka. Amma domin bibiyar irin waɗannan labaran ba tare da tsadar intanet ko cikas ba, za ku iya sauke manhajar Cashpay Sub wanda ta zo musamman domin kawo muku sauƙi a ɓangarori da dama. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya airtime ba tare da an caje ku ko fucika ba. Haka ma sanya kuɗi a wallet ɗinku, wato funding wallet, shi ma free ne, yanda ka zuba haka za ka gani. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cashpay Swap, sannan ku yi amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta bayyana cewa wasu manyan jiragen ruwa na dakon mai guda biyu su fashe a mashigin ruwan Hormuz, wanda hakan ya tilasta musu tsayawa cak a kudancin zirin Hormuz a daren jiya. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya rawaito, Iran ta yi ikirarin cewa jiragen na ƙoƙarin wucewa ne wannan muhimmiyar hanyar ta ruwa a ƙarƙashin abin ta kira matsewa da tilastawar Amurka. Rundunar ta fitar da kakkausan gargaɗi inda ta ce zirin Hormuz ba zai sake zama amintaccen wuri ga jigilar takin zamani ba ko kuma ɗigon mai da iskar gas gaba ɗaya a faɗin duniya. Ta ƙara da cewa wannan hanyar za ta ci gaba da zama a rufe kuma babu tsaro matuƙar Amurka ta ci gaba da gudanar da ayyukan sojinta a yankin. Wanda masu sauraro, wannan ikirari na IRGC na zuwa ne bayan wani gargaɗi da hukumar kula da sufurin teku ta Burtaniya, wato UKMTO, ta fitar. Hukumar ta ce an ga wani jirgin ruwa yana ci da wuta a tazarar da ta kai mil 8 a arewa maso yammacin Kasab da ke cikin ƙasar Oman. Sai dai mahukuntan tekun na Burtaniya sun ce ba a tabbatar da ainihin abin da ya haddasa tashin wutar ba. Sai dai masu sauraro, a daidai lokacin da wannan hanya mafi muhimmanci ga zirga-zirgar ɗanyen mai ta koma fagen yaƙi, tattalin arzikin duniya na neman wata sabuwar hanyar wanda zai fara numfasawa ta cikinta. Kasashen yankin Gulf da suka dogara da wannan hanya wajen fitar da mansu da hajojinsu a yanzu sun fara rige-rige domin samo wata hanyar daban, ba kuma wai don gujewa makamai masu linzami ba kawai, har ma sai don ba da kariya ga tattalin arzikinsu. Wanda hakan ya faru ne sakamakon fargabar da ake yi na cewa Washington na shirin yi wa zirin Hormuz ƙawanya baki ɗaya ta faɗaɗa ayyukan sojinta a wurin. Har ma wasu rahotanni sun nuna cewa tana duba yiwuwar kai hari kan tsibirin Kharg Island na Iran, wanda shine cibiyar fitar da man Tehran baki ɗaya. Wanda sakamakon wannan fargabar hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwan ta ƙara cunkoso, kuɗaɗen inshora suka fara hauhawa, sannan kasuwannin man fetur na duniya suka sake shiga matsatsan da suka shiga a lokacin yaƙin da ya gabata tsakanin Amurka da Iran a watan Maris. Amma a maimakon su jira rikicin ya ƙara taɓarɓarewa, ƙasashen Gulf sun fara gaggauta tsare-tsarensu na dogon zango don kaucewa mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta faɗaɗa bututun man kamfanin ADNOC wanda ya tashi daga yamma zuwa gabas har zuwa Fujairah da ke tekun Oman. Idan aka kammala wannan aikin a shekarar 2027, hanyar za ta zama ta kauce wa mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya, sannan hakan zai ninka ƙarfin UAE na fitar da mai ta wannan amintacciyar hanyar zuwa ganga miliyan 3.6 a kowace rana. Har ila yau, UAE na shirin samar da babbar tashar jiragen ruwa ta zamani a Fujairah, wanda hakan zai baiwa manyan jiragen dakon kaya sabuwar ƙofar fita da shiga da kuma kaucewa wannan yankin. Sai da masu sauraro, ba iya UAE kaɗai ba, tuni Saudiya ma ta yi nisa wajen samar da tata mafitar. A yanzu haka katafaren bututunta na Petroline mai tsawon kilomita 1,200 yana ɗaukar ɗanyen mai kai tsaye zuwa tashar Yanbu da ke kan Bahar Rum, wato Red Sea, wanda hakan ya bata damar tsallakewa mashigin ruwan tekun Hormuz baki ɗaya. Sannan a halin yanzu kamfanin na Saudiya, wato Aramco, na ƙoƙarin faɗaɗa bututun da ke fitar da man domin su ƙara ƙarfinsa ya zama yana iya ɗaukar ganga miliyan 7 a kowace rana. Ita ma ƙasar Iraki ba a barta a baya ba wajen gaggawar ɗaukar mataki ƙarƙashin wani aiki da zai ci musu aƙalla dala biliyan 1.5. Sun fara gina bututu daga Basra zuwa Haditha domin su fara tura gangar ɗanyen mai da kai miliyan 2.5 zuwa hanyoyin fitarwa a ƙasar Turkiya, Siriya da kuma Jordan. Sannan bugu da ƙari, tsohon shirin nan na bututun Iraki zuwa Jordan yana ƙara samun karɓuwa a halin yanzu, wanda zai iya jigilar ganga miliyan 2.2 zuwa tashar jiragen ruwa ta Aqaba da ke Bahar Rum. Amma sai masu sauraro, gaskiyar lamarin ita ce, ko da an gina waɗannan hanyoyin fitar da man, zirin Hormuz zai ci gaba da kasancewa a muhallinsa, wuri mafi muhimmanci a yankin Gabas Tsakiya domin fitar da duk wani abin amfani ko kuma shigar da shi yankin. Masana na kiyasta cewa ko da a ce sun kammala waɗannan ayyukan nasu, akalla sai an riƙa fitar da ganga miliyan 7 zuwa miliyan 9 a kowace rana ta mashigin ruwan Hormuz. Ga ƙasashe kuma kamar irin su Qatar, waɗanda gaba ɗaya kasuwancinsu ya dogara ne kan iskar gas ɗin LNG da ya dogara kan mashigin ruwan Hormuz, ba su da wata mafita ko wata hanyar da za su iya fitar da mansu. Sai dai abin takaicin shine da dama daga cikin waɗannan sabbin amintattun hanyoyin suna ƙarewa ne akan Bahar Rum, inda hare-haren 'yan Houthi ke ci gaba da zama barazana ga jiragen kasuwanci. A taƙaice dai masu sauraro, idan har kun fahimta, ƙasashen yankin Gulf ba wai suna goge zirin Hormuz ba ne, kawai suna ƙoƙarin samarwa kansu sabbin mafita ne domin sauƙaƙa wa tsananin da suke ciki. Sai dai idan muka dawo kan rikicin da ke ci gaba tsakanin Amurka da Iran, za mu ga cewa al'amura sun ƙara ɓaci sosai lokacin da IRGC ta sanar da harba makamai masu linzami samfurin ballistic kan filayen tashi da saukar jiragen sama na Aqaba da ke Jordan. Gidan rediyon gwamnatin Iran ya yi ikirarin cewa makamansu sun fasa manyan jiragen dakon kaya na Amurka ƙira C-17 da kuma jiragen leƙen asiri ƙira P-8, wanda suka jawo musu asara mai ɗumbin yawan gaske. Sannan suka yi ikirarin ruguza kusan rumbunan ajiye makamai guda 20 da sojojin Amurka ke amfani da su a sansanin soji na Muwaffaq Salti. Haka ma kamfanin dillancin labarai na Mehr ya rawaito cewa wani nagartaccen tsarin kariyar sararin samaniyar Iran ya yi nasarar harbo wani babban jirgin leƙen asiri mara matuki na Amurka ƙirar MQ-9 Reaper a lardin Kermanshah. Sai dai kuma har izuwa yanzu Amurka da Jordan ba su tabbatar da asarar waɗannan jirage ko kuma harbo jirgin leƙen asirin da Iran ta yi ikirari ba, wanda hakan ya sa musayar bayanan yaƙi ya zama wani abu mai wahalar tabbatarwa a idon duniya. Amma wani abin lura shine asarar da hare-haren Iran suka haifar kan hanyoyin sadarwar sojojin Amurka a yankin ka iya zama mafi muni fiye da yadda Washington ke son nuna wa duniya. Sai amma kafofin yada labaran na Iran sun fitar da wasu ƙwararan hotuna ta hanyar tauraron ɗan Adam da ke nuna yadda aka yi wa gine-ginen da ke da alaƙa da Amurka kata-kata a ƙasashen Jordan, Bahrain da kuma Qatar. Sansanin Muwaffaq Salti da ke Jordan, hotunan sun nuna yadda aka ruguza ɗakunan ajiyar jirage da kuma wasu filayen da ake ajiye helikwaftocin Amurka ƙirar Black Hawk. Sai da duk da haka ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon bata tabbatar da asarar jiragen ba, amma ta tabbatar da asarar rayuka da aka tafka a wurin. Babban ofishin tsaro na Amurka wato CENTCOM ya bayar da rahoton cewa an kashe dakarun Amurka guda biyu yayin da mutum 29 suka samu raunuka. Guda ɗaya kuma ya ɓace ba a san inda yake ba sakamakon harin da aka yi a sansanonin sojin Amurka da ke ƙasar Jordan. Haka zalika Iran ɗin ta sake fitar da wasu hotunan sansanonin Amurka da ke Bahrain, wanda a hotunan ta nuna yadda hare-harenta suka yi barna a cibiyar sarrafa bayanan yaƙi da ilimin na'ura ta sojojin Amurka, inda ta yi ikirarin cewa hare-haren nata sun lalata na'urorin da ake amfani da su wajen tsara ayyukan soja a yankin. Wasu jerin hotunan kuma sun nuna irin barnar da aka yi wa katafaren kayayyakin yaƙi na CENTCOM da ke sansanin Al-Udeid a ƙasar Qatar, ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin sojin Washington a yammacin Asiya. Haka ma wasu rahotanni da ƙwararrun masu binciken tauraron ɗan adam na zamani sun tabbatar da cewa aƙalla hare-haren Iran sun lalata rumbun ajiye jirage guda ɗaya tare da alamun fashewa da tashin bama-bamai a ƙasa. Wanda masu sauraro, wannan barna da ake iya gani a fili tana ɗauke da wani babban saƙo na dabarun yaƙi ke nuna irin ƙarfin da Iran ke da shi na tsallake nagartattun makaman kariyar ƙasashen yamma da aka girke a faɗin ƙasashen yankin Gulf. Sai dai ana tsaka da wannan yaƙi inda hayaƙi ke ci gaba da tashi, Iran ta aike da wani gagarumin saƙon diflomasiyya wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Cikin wata hira da kafofin yada labaran gwamnatin ƙasar, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa yaƙin nan zai kawo ƙarshe ne kawai idan Tehran ta yi imanin cewa ta samu galaba kuma ta fi ƙarfin makiyanta a filin daga.
Ba za ku iya mana barazana ba, sannan ba za ku iya sayen mu da cin hanci ba. Sun ce za mu gina muku Gaza, amma har yanzu ba su gina ba. Hakan yasa na gaya musu cewa harkar makamashinmu ba ta sayarwa ba ce. An riga an zubar da jini a kanta. Ta yaya kuke tunanin za mu sayar da ita? Ya kara da cewa ya kamata Iran ta tattaunawa ne kawai bayan ta samu nasara a fagen yaƙi. Sannan sai yanzu muka fahimci ashe makamin nukiliyar da muke da shi wanda za mu yi tunƙaho da shi shine mashigin ruwan Hormuz.